الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatu da muke cikin littafin Mukama, wanda idan ba ku manta ba, a wancan sati mun yi bayanin yadda bako ya bijiro musu, ya ta bayanai dai akan hali da da ya kasance na wadata da kuma hali na kunci da ya biyo masa baya. Da can ga nima ga jama'a, amma lokacin da abin hannu ya yanke masa, mutane duk suka wase suka bar shi. Ya ce da yana can gidan sama, sai gashi ya sauko gidan kasa. Da can yana da katifa, yanzu sai zamanto akan yashi kawai yake baccinsa. Da yana da takalma kala-kala, yanzu kuma yana taka kaya ne yake tafiya. Ya ce kai har ya zo ya ga jinkirin zuwan mutuwa ma wadda take tuttuke mutane, yana ga da ya mutu ma da ya fi masa. Ya ce suka ga jinkirin inin nan wadda ta kasance a bar kaddarawa ita ce mutuwa za ta zo, sai ga kamar yaya har yanzu ba ta zo ba. Mutumin da har aka kai matsayin da abokanan gabansa ma suna tausaya masa. To sai ce fa hal min hurrin asin, tunda kun ji ga hali da nake ciki, yanzu akwai wani ɗa a nan wanda zai taimaka? Ya bijirar da matsalolinsa ai. Shi ne ce wa hal min hurrin asin, yanzu akwai ɗa wanda zai taimaka a nan? Aw samhin, ko kuma mai wadata mai dukiya, muwasin, da zai yalwata mana ya ba mu abin da za mu ci. Yace fa wallazi, na rantse da wannan istakarajani da ya fidda ni min kailata, daga sason kailata, mashishe daga gassana yar Arkam, wanda ita ce ake danganta Ausu da Kazara zuwa gare ta. Yace na rantse da ubangijin da ya fidda ni daga sason kailatu. Laqad amsaitu, na yammanta akal kailata babu shi talauci. La amliku, ba na mallakan bitan lailata, abincin da zan ci na dare ma yau, abin da za mu ci a daren yau babu shi gare ni. In kai kake tunani a yanzu ne, to tun da can ma na fuskantar irin wannan safe da yamma, in ji wani wa yayanmu. Ya ce to amma ban mallaki ɗanyen wato abincin dare ba. Kada Harisu bin Hammami, Harisu ɗan mai himma, sai ce fa awaitu, sai na karkato, na taro hankali na li mafakiri ga talaushinsa, ma'ana sai na ji tausayinsa. Wala waitu, na karkata ilastin baɗi ga bubbugar da fikarihi iliminsa. Wannan abubuwan da ya shimfiɗan nan, to lalle ko mai ilimi ne. Yace to sai ni kuma na nemi yanzu bari dan taɓo shi ya kawo mini wani abu na daga waƙoƙi wanda za su nasar da ni, sai in masa kyauta. Farastu dinara, sai na fidda dinari, naira, kamar mu a nan dala kenan. Wa qultu lahu, nace masa iktibaran don jarabta shi, in madahatahu, in ka yaba wannan dinari, nazman, a tsari na waƙa.